Ga cikakkun labaran. 'Yan bindiga a jihar Neja sun sake kai munanan hari a wasu ƙauyuka da ke cikin ƙaramar hukumar Borgu, inda suka kashe kusan mutane 30 ta hanyar yankan rago tare da sace mutane da dama da kuma ƙona gidaje da shaguna. Har zuwa yanzu jama'a na cikin tashin hankali a sassan jihar, wadda ke ganin ta'azzarar ayyukan ta'addanci daga ƙungiyoyi da dama, ko da yake mahukunta na ikirarin ɗaukar matakan baiwa jama'a kariya. Gade abin da wasu da suka shaida harin ke cewa.
A nan yanki namu na kasan Kwankwaso, muna zaune dai da dare an ka ce mun ga mutane sun shigo tun ga Makeri. Juma'a kenan da dare sun ka zo sun ka kokone wuraren nan. Bayan konewa duka, ran Asabar suka shiga Kwankwaso. Sun ƙone gidaje dai adadi a nan dai an ci babu adadi. Ni tare da ni aka tai kwasa waɗannan gawaki.
Ko da wannan abun ya faru, mun nemi a kawo muna ɗauke, a kawo muna ɗauke, ba hukumar da muka gani. Abinda mai ƙara kona muna rayuwa, jiya ɗin da safe lokacin suna cikin Kwankwaso suna wannan aika aikan, muka ga wani helicopter a gabaci ga inda wa'annan mutanen suke suna kashe mutane, ga helicopter nan baya bai isa inda suke ba. Mu mun rasa gane shi helicopter na gwamnati ne ko kuma a'a na wa'annan mutane ne, wallahi ba mu sani ba.
Kalaman wasu ganau a harin na jihar Niger. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanya Najeriya a sahun ƙasashe biyar da ke da tarin ƙananan yara masu riƙe da makamai. Ga dai rahoton Kabiru Muhammad Ɗanbauci.
Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da aka kammala taron ranar yaƙi da amfani da ƙananan yara wajen riƙe muggan makamai, in ma ta tilas ko ta raɗin kansu. Baya ga Najeriya, sauran ƙasashe da suke kan gaba sun hada da Myanmar da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, sai Syria da Somalia. Kazalika wannan rahoto na zuwa ne a daidai lokacin da ake zargin Rasha da ɗaukar wasu 'yan Afirka, ciki har da Najeriya, aikin sojin da tallafa mata a yaƙin da take gabzawa tsakaninta da Ukraine, yayin da sabon rahoton ya alakanta matsalolin ta'addancin Najeriya na daga cikin dalilan da suka jefa ƙasar cikin tsaka mai wuya da har ya kai ga samun yara ƙanana da riƙe muggan makamai da zummar tallafawa ko kuma tilasta musu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a shekarar 2024 an ɗauki yara ƙanana sama da 4,000 waɗanda aka ce ƙungiyoyi game da wasu hukumomin tsaron ƙasashe suka ɗauke su aikin soji ba bisa ƙa'ida ba, saboda ƙarancin shekarunsu bai kai a tura su yaƙi ba.
Ta mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima zai jagoranci tawagar gwamnatin ƙasar yau Litinin zuwa jihar Kano ta yankin Arewaci don jajanta ibtila'in gobarar da ya afkawa babbar kasuwar sayar da kayayyakin masarufi ta jihar da aka fi sani da Singa, wadda ta ga gobara har sau biyu cikin ƙasa da makonni 2, a wani yanayi da masana suka yi kiyasin wato 'yan kasuwar sun tafka asarar da ta haura ta naira biliyan 5. Bayanai sun ce gobarar ta ranar Asabar ta zarta wadda aka gani makonni 2 da suka gabata barna, inda har yanzu ake lalaban wasu mutane bakwai da ake fargabar su rasa rayukansu a iftila'in. A karan farko shugaban gwamnatin sojin Nijar Abdurrahman Tchiani ya ziyarci Algeria, ziyara irin ta farko da ya kai wajen ƙasar, wato wajen ƙasashen AES, don baya da ya ɗare karagar mulki ta hanyar wato hambar da Bazoum Muhammad. Abba Sadiq, masanin siyasar yankin Sahel, ya ce babu abin mamaki a wannan ziyara.
Ana iya cewa daman tsakanin Nijar da Algeria zaman bai taɓa lalace gaba ɗaya ba. An yi ɗan sanyi-sanyi, amma zaman bai taɓa lalace ba, saboda abin da ya faru ai kasan Nijar goyon baya ne ta kawo ma Mali lokacin da rigima ta ɓarɓare tsakanin Algeria da Mali, sai kuma kowace ƙasa ta jaya jakadanta. Kenan ko da yake an ɓaci, kowa yana lissafin gobe, sai ya zamanto shirin kuma bai zai wuya ba, tun da aka ɓaci ma kowa ya zama wurin da yake, amma ba wanda ya zagi gobe. Ƙasa kamar Algeria ta ɗauki juyin da aka ma shugaba Bazoum kamar harkar siyasa cikin gida ne na Nijar. Kenan ba sai ta sa bakinta ba. Ita abin da ya damuwa gare ta zaman ta da Nijar, da yake babban kamfanin Algeria wanda ake ce ma Sonatra an ba shi license na neman man feta. To kuma man fetan nan kaman akwai alama za a iya maida shi, za a iya huddo shi.
Kalaman Abba Sadiq. Gwamnatin Ghana ta sanar da shirin gabatarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya wani ƙuduri da ke buƙatar a ayyana cinikin bayi a matsayin cin zarafin ɗan adam mafi muni da ya taɓa faruwa a tarihin duniya. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama ne ya sanar da wannan mataki, yana mai cewa za a gabatar da wannan ƙuduri a cikin watan Maris mai zuwa. A wajen taron ƙasashen nahiyar Afirka da aka kammala, Mahama ya ce lokaci yayi da ya kamata ƙasashen da suka taka rawa a cinikin bayan su fahimci irin illar da suka yi wa nahiyar Afirka da kuma neman hanyoyin neman adalci. Ranar 25 ga watan Maris mai zuwa ita ce ranar tunawa da waɗanda bala'in cinikin bayan ya ritsa da su, kuma a wannan rana ne Ghana za ta tunkari Majalisar Ɗinkin Duniya da wannan muhimmin ƙuduri. Idan har Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da wannan ƙuduri, zai zama wani babban gimshiki na fahimtar hakikanin illar da cinikin bayan ya yi wa nahiyar Afirka da kuma wanke kwakwalen Turawan da ke da ra'ayin bambancin launin fata, baya ga bayyana irin juriya da al'ummar Afirka ke da ita. Tarihi ya nuna cewa cinikin bayin, wanda aka fara shi a tsakiyar ƙarni na 15, ya laƙume rayukan mutane tsakanin miliyan 1.200 zuwa miliyan 2.400.
To China ta sanar da shirin janye haraji kan dukkanin kayayyakin da za a shigar mata daga ilahirin ƙasashen Afirka in banda Eswatini, wadda ke ci gaba da ƙarfafa alaƙa da yankin Taiwan. Ahmad Alhassan ya tattauna da Farfesa Abdulkadir Suleiman, masanin siyasar duniya, domin jin alfanun da ƙasashen za su samu kan wannan sabuwar alaƙa.
E, babu shakka akwai alfanu mai yawa ga ƙasashen Afirka. Domin duk wannan abu da ake kasuwanci ne, shi kuma kasuwanci ana yin sa ne don amfani. Za ka samu amfani ne idan babu wani abu da zai biyo baya na biye-biyen wasu kuɗaɗe wanda a madadin ka biya wannan kuɗi ai kaga zai koma cikin ribar ka ne. Amma tabbas akwai alfanu ga ita China kanta da kuma ƙasashen Afirka, domin Amerika ta riga ta tsorata mutane ko kuma ƙasashe.
Ba ku ga wataƙila hakan zai iya shafan alakan ƙasashen Afirka da ƙasar Amerika?
Eh, tabbas za a iya samun kai ruwa rana tsakanin ƙasashen Afirka da kuma Amerika, domin Amerika ƙasa ce wanda ba ta son kishiya, kuma tana cikin wani yanayi na koma bayan tattalin arziki, wanda shi ne ya sa duk suke fito da waɗannan ƙare-ƙaren haraji. Ita kuma China da ta gano haka sai ta karkata da cewa ita ba sai an ba da haraji wajen shigar da kayayyaki gare ta.
Kalaman Farfesa Abdulkadir Suleiman. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce laifukan take haƙƙi da cin zarafin da mayaƙan RSF suka aikata a birnin Alfashir na Sudan ka iya girmama zuwa matakin laifukan yaƙi. Cikin wani rahoto da hukumar ta fitar, ta bayyana laifukan na RSF a matsayin masu muni kuma mafiya ƙololuwa ta fuskar take haƙƙi da cin zarafi ko kuma musgunawa da azabtar da bil adama. Rahoton ya ce tun bayan da mayaƙan suka ƙwace iko da Alfashir, sun aikata laifuka masu girma da suka ƙunshi kisa ba ƙaƙƙautawa da azabtarwa da kuma cin zarafi ta hanyar yi wa ɗimbin mata fyaɗe, ciki har da ƙananan yara, wanda kai tsaye shiga sahun laifukan yaƙi. Rahotanni daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce annobar kwalara ta ɓarke a gidan yarin birnin Kinshasa, kuma ana fargabar mutuwar fursunoni da dama. Aƙalla Falasɗinawa 11 Isra'ila ta kashe a yammacin jiya Lahadi a har-haren da sojojinta suka kai yankin na Gaza, duk da yarjejeniyar da ke tsakaninta da Falasɗinawan, wanda kai tsaye hukumomin ƙasa da ƙasa suka bayyana da keta ƙa'idojin yarjejeniyar. Tawagar jami'an lafiyar Gaza sun ce Isra'ila ta kai harin ne kan wani tantin 'yan gudun hijira da ke ɗauke da iyalan gida guda, inda nan take ta kashe mutane biyar baya ga wasu mutane biyar na daban a Khan Yunus, sai wani guda a arewacin Gaza, dukkaninsu a jiyan. Wannan hari na zuwa a daidai lokacin da aka gano gawarwakin wasu mutane fiye da 50, dukkaninsu zuri'a guda, da gini ya danne a har-haren da Isra'ila ta kai tsakiyar Gaza tun a bara. Labarin wasanni ga kuma Hawa Liru Gwangwazo ta sake dawowa, barka da shigowa.
To Azima, barka da aiki. Bari mu soma da harkar cinikayyar 'yan wasa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ke kan gaba a fafatawar da ake tsakaninta da Manchester City da Arsenal wajen neman ɗaukar ɗan wasan Newcastle United Anthony Foden mai shekaru 24 da aka kiyasta farashinsa a kusan fam miliyan 95.
Kuɗin da yawa.
A da yawa. A halin yanzu ana hasashen cewa Muhammad Salah mai shekaru 33 zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a ƙarshen wannan kaka, inda ƙungiyoyi daga Masar da Saudiya ke zawarcinsa. Haka kuma Liverpool na fafatawa da Manchester United wajen neman ɗan wasan gaba matashi na Wolverhampton Matthews Mani. Ban sani ba ko na faɗi sunan daidai, wanda aka kiyasta farashinsa a fan miliyan 50. A wani labarin kuma, Tottenham ce ta ƙi amincewa da buƙatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da Chelsea wajen neman ɗan tsakiyar ta ɗan asalin Sweden Lucas Bergvall ne mai shekaru 50. To bari mu je Ingila, inda a Lahadin nan aka buga wasannin kofin FA, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasarar kaiwa zagaye na biyar na kofin FA din bayan ta doke Wigan Athletic da ci 4-0 a wasan da suka buga a ranar Lahadi. Arsenal, wadda ke jagorancin teburin Premier League, ta mamaye wasan tun a zagayen farko, inda ta fara cin ƙwallo a minti na 11 kafin ta ƙara wasu uku kafin a kai mintuna na 30. Wannan ne karo na farko cikin kakanni shida da Arsenal ta kai zagaye na biyar da a kofin na FA tun bayan shekarar 2020, lokacin da Mikel Arteta ya karɓi aikin horar da ƙungiyar kuma ya lashe kofin a wancan lokaci. To a gasar da ta FA, ƙungiyar Grimsby ta yi rashin nasara da ci ɗaya mai ban haushi a hannun ƙungiyar Wolverhampton, sai ƙungiyar Fulham da ta lallasa Stoke City da ƙwallo 2-1, yayin da Oxford ta yi rashin nasara a hannun Sunderland da ci ɗaya mai ban haushi. To da gasar La Ligar Spaniya kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao ce ta yi nasara a kan ƙungiyar Real Oviedo da ci 2-1. Sai kuma Rayo Vallecano ta lallasa Atletico Madrid da ƙwallo 3-0. Atletico Madrid din da a makon da ya gabata ta gasa wa ƙungiyar Barcelona aya a hannu, inda ta zira mata ƙwallo 4-0. Ita ma jiya ta karɓi nata hukuncin a hannun Rayo Vallecano. Gaskiya ne. Kazalika ƙungiyar Levante ta sha kashi a hannun Valencia da kwallaye 2-0. To idan muka je Najeriya kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta samu maki ɗaya bayan ta tashi 1-1 da Kwara United a wasan mako na 26 na Premier Nigeria da aka buga a ƙarshen mako
din. Wannan ƙungiya kamar an mata baki.
Wallahi dai tunda aka dawo wannan kaka dai ba ta wani taɓuka abin wallahi. To mai masaukin baki Kwara United ce ta fara cin ƙwallo ta hannun John Mark Atule a minti na 10, sai dai a mintuna na ƙarshe na wasan Lee Stardunk ya zira wa Pillars ɗin ƙwallo a minti na 79, wanda ya tabbatar da ƙungiyar ta Kano Pillars samun maki ɗaya. Kin ga dai bata yi nasara dai a wasan ba dai haka. To kazalika a wasannin da aka fafata a Asabar ɗin nan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors ta doke Plateau United da ƙwallo ɗaya mai ban haushi. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ita ma ta yi nasara da ci ɗaya mai ban haushi akan wato karawarta da Nasarawa United, yayin da aka tashi ba ci ko ɗaya tsakanin ƙungiyar Bayelsa United da kuma Bendel Insurance. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists Jibga ta sha a hannun ƙungiyar Enugu Rangers da ta zira mata kwallaye 2-0. Sai Enyimba da ta yi nasara akan Ikorodu United da ci ɗaya mai ban haushi. To idan da sauran lokaci, Azima, bari mu je wannan daga wannan labari da ke cewa mai kula da alkalai a gasar Serie A Gianluca Rocchi ya nemi afuwa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus bayan da alkalin wasa Federico Lapena ya ba dan wasan su Pierre Kalulu jan kati bisa kuskure a fafatawar da suka yi da Inter Milan a ƙarshen mako. An kori Kalulu ne bayan ɗan wasan Inter Alessandro Bastoni ya faɗa ƙasa sannan ya nuna alamun cewa ya ja rigarsa. Sai dai daga baya hotunan talabijin su tabbatar da cewa babu taɓa juna ma da aka yi tsakanin su. Juventus ta kammala wasan da 'yan wasan ta 10.
Bayan an kori ɗaya.
Gaskiya ne, inda ta tashi da wato ta sha kashi da kwallaye 3-2 a hannun Inter Milan.
Wannan kuskure ne da baya gyaruwa inda har ba makin su za a dawo musu da shi ba. An gaishe da Hawa.
Madalla.